An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. An tashi baran-baran a tattaunawar da aka share awanni ana yi tsakanin ƙungiyar NUPENG da matatar Dangote bayan tsunduma yajin aikin da ya dakatar da wato dakon man fetur a Najeriya. Habasha ta ƙaddamar da katafariyar madatsar ruwa mafi girma a nahiyar Afirka. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila ta kai hari kan shugabannin ƙungiyar Hamas da ke taro a Qatar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. An tashi ba tare da cimma matsaya a tattaunawar da aka share tsawon awanni ana yi tsakanin ƙungiyar masu dakon man fetur ta Najeriya NUPENG da matatar man fetur, wato da matatar man fetur ta Dangote, bayan tsunduma yajin aikin da ya dakatar da dakon man fetur a ƙasar. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
Gwamnatin Najeriya ce dai ta hannun ofishin ministan ƙwadago Muhammad Mai Gardin Gyaɗi ke shiga tsakani domin samun fahimtar juna bayan tsunduma wannan yajin aiki. Wasu majiyoyi sun ce an karanta wata takarda da zummar samun matsaya tsakanin ɓangarorin da ke takaddama da juna domin su amince da ita. To sai dai hakan ya faskara. Bayan kammala wannan tattaunawa, shugaban ƙungiyar ta NUPENG, Williams Akporeha, ya ce kungiyarsu tana adawa da duk wani yunkuri na mamaye sha'anin kasuwanci ko kuma kawar da gogayya. Dangane da wannan dambarwa, na tuntuɓi sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya Ipman Musa Yahaya Mai Kifi kan ko wannan yajin aiki ya shafe su.
To mu dai ka san ɗan kasuwa shi ba abin da ya haɗa shi da harkar rigimar cewa wai a yi ko kar a yi. Idan mai muna da shi a gidajen mai ko ina, saboda mutane ne kawai ba su da halin da su sayan man saboda yanayin tsadarsa da yanayin tattalin arzikin ƙasa da aka samu kai a ciki.
Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar NUPENG ya ce sun fi son a tattauna domin samun maslaha tsakanin ƙungiyar da matatar Dangote.
Sunana Alhaji Ɗahiya Bugarga. Ni ba na goyon bayan yajin aiki. Na fi son a tattauna a sami maslaha, domin shiga yajin aiki zai sa 'yan Najeriya ne cikin wahala. Da wani 'yan Najeriya za su ji.
Kawo yanzu dai ƙungiyar masu dakon man fetur a Najeriya ta ci gaba da yajin aikin yayin da ake sa ran ci gaba da tattaunawa a yau. To sai dai a wata sanarwa da matatar Dangote ta fitar ta ce yajin aikin ƙungiyar masu dakon man fetur ba zai haddasa ƙarancin mai a ƙasar ba.
Ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta yi watsi da matakin gwamnatin ƙasar na ƙara kaso 5% kan farashin kowace litar mai, tana mai kwatanta hakan a matsayin ganganci da kuma mugunta ga tattalin arzikin ƙasar. A cewar gwamnatin Najeriya, ta ɗauki wannan matakin ne domin samun kuɗaɗen shiga da za a yi amfani da su wajen gina hanyoyi da sauran manyan ayyuka a ƙasar. Tun da ƙungiyar ta bayyana wato ta baiwa gwamnati wa'adin kwanaki 14 da ta janye wannan mataki ko kuma ta ɗauki matakin da take ganin ya fi dacewa. Hukumar shirya jarabawa da rijistan ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta Najeriya ta soke da ɗaɗɗan tsarinta na sallamar ɗaliban da suka faɗi jarabawa ta haso uku. Ta dai sanar da haka ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar 1 ga wannan wata na Satumba, wanda ta samu sa hannun magatakaddanta Indagi Alhassan. Kowace fa'ida wannan ke da shi? Dr. Ibrahim Mai Karfi shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta ƙasar reshen jihar Kano, ga kuma tsokacin da ya mana.
Wannan gaskiya ba zai haifar da nakasu ba, illa zai ƙara tagomashi, zai kuma ƙara haske ga ainihin karatu. Na farko, a ɓangaren shi kan kansa wannan ɗalibi da aka ba wannan dama, za ta rage masa raɗaɗi na wato damuwa, wanda wasu sukan iya shiga cikin damuwa har su fall into depression, na cewa mutum ya yi ɓata shekaru da dama yana karatun, kuma da hazaƙarsa da nagartarsa da iyawarsa, wasu daga cikin ɗalibai wanda ƙila ba su kai shi ba ma sun ci jarabawa sun wuce saboda sa'a ko wasu sharuɗa ko wasu dalilai. To shi kuma ya ga bai ci ba, zai shiga cikin damuwa ƙwarai da gaske. A ɓangare na shi kansa sana'ar ko aikin, cewar wani ta goma shi ne, domin zai nuna cewa mutanen da ta hora ko suka shiga makarantar su muna da sha'awa yin aikin lafiya, ba watsar da su ba, zai ƙara nagarta da kuma ta goma shiga ita da shi kansa aikin, cewar duk wanda ya shigo yana sha'awar aikin, babu wani lokaci da za a kai a watsar da shi.
Dr. Ibrahim Mai Karfi kenan. Ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da mutum uku a birnin Zaria da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya bayan da mamakon ruwan sama, wato bayan mamakon ruwan saman da aka samu. Wani mazaunin Tudun Jukun da ke birnin Zazzau ya ce an samu nasarar gano gawan mutum guda, sannan ana ci gaba da aikin neman wata uwa da kuma 'yarta 'yar shekara 3.
A jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin sojin ƙasar ce ke ci gaba da kaman waɗanda suke sukan lamirinta, inda a wannan karanta tsare mawallafin jaridar Le Courrier Ali wato Sumana, biyo bayan ya rubuta wani labari kan badakalar da ta mamaye hukumar kwastam ɗin ƙasar. Abdul Jalil Alhaji Sama ɗan jarida ne a jamhuriyar Nijar ɗin, ya muna tsokaci a kai.
Lalle kam abin da yake faruwa abu ne wanda yana ba da tsoro, amma mafi yawa idan ka duba, kamar yadda Bahaushe yake cewa idan ɗan ɓarya da sata dodawa ma da wari. To mafi yawa abin da ake samu idan aka kirayi mutum ana tambaya a jina ne ya samu labarin wannan ko kuma wasu hujjoji gare shi na cewar wannan abin da yake waɗi da ko kuma ya wallafa abin ya tabbata. To idan ba a samu hujjoji ba gamsassu, shi ne yasa kake ga wani bi an tafi an bar baya da kura. Kenan nan ma ya dace ne ku ba mu dama mu yi kira ga 'yan jaridu, ya kamata da Allah idan za a rubuta ko za a wallafa a san me ya kamata a tantance a wallafa ko kuma a samu a rubuta, ganin cewa muna cikin wani yanayi wanda yake ƙungiyoyinmu ko kuma ƙasashenmu suna samun barazana sosai. Kar a je masu neman hargitsa al'amura su samu su riƙa amfani da irin wannan labaru kuma har su samu su cimma burin da suke sa gaba. Kenan ya dace a ce su yan jaridu ya kamata a riƙa aiki da ƙwarewa da kuma sanin ya kamata dangance ga aikinsu.
Abdul Jalil Alhaji Sama kenan daga jamhuriyar Nijar. Sojojin Mali sun kai hari wato hare-hare ta sama a yankin Kayes da ke yammacin ƙasar bayan da mayaƙan ƙungiyar Alka'ida suka sanya dokar hana shigar da mai birnin Bamako, babban birnin ƙasar. Wannan farmaki dai shine na baya-bayan nan da sojojin da ke jagorantar ƙasar Mali din suka kai domin rage ƙarfin farmakin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke kaiwa. Jam'iyyun adawa a Kamaru sun bayyana shirin tsayar da ɗan takara ɗaya tilo da zai fafata da ɓangaren gwamnati mai ci a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a wata mai zuwa. Sai dai a cewar Ismail Muhammad, mai sharhi kan lamuran harkokin siyasa a jamhuriyar ta Kamaru, akwai babban ƙalubale tattare da wannan sabon ƙawance.
Akwai ɗan fargaban da muke da shi dangane da yiwuwan wannan, duk da cewa har ila yau dai muna sa tsammanin cewa abun zai yiwu, saboda da farko in ka duba galibin 'yan adawan kowanne wato na ji da kansa, yana ganin kamar shi bai isa wato ya tsaya a ƙarƙashin wani ba, ko kuma wani ya tsaya gaba shi yana biyo bayansa, an ba shi ya kasa gaba ba, yana ganin kamar abun bata dace ba da sauransu. Musamman karauki tsakanin Bello Bouba da Tchiroma, wanda tsofaffin ministan Paul Biya ne, wanda kuma tun asali sun samu matsala lokacin da suke tare jam'iyyar UNDP, inda aka samu matsala kowane daga cikin shi ya ɗauki shashin su sana suka shiga gwamnatin Paul Biya. To kaga har ila yau akwai wannan kyaman juna da yake tsakanin su, kusan wannan ba zai dace wannan na gaba ba shi yana baya. Amma ganin mahimmancin zaɓen da yake gaba da kuma bukatan da al'umma suke da shi, babu wani mafita sai dai haɗe wanda zai iya ba da sakamakon da ake tsammani wanda zai kai ga kifar da gwamnatin Paul Biya tattare da yin zaɓe kuma cikin lumana da sauransu.
Ismail Muhammad, mai sharhi kan lamuran siyasa a jamhuriyar Kamar kenan. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Habasha ta kaddamar da katafariyar madatsar ruwa mafi girma a nahiyar Afirka da za ta riƙa samar mata da lantarki mai ƙarfin megawa 5,150, wanda ta faro aikin gina ta tun a shekarar 2011, aikin da ya haddasa gagarumin rikici tsakaninta da makwabciyarta Masar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Habasha, ƙasa ta biyu mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka da mutane fiye da biliyan 120, ta kashe kuɗin da ya kai dala biliyan 5 wajen ginin wannan madatsar ruwa a saman kogin Nilu da ke sahun madatsar ruwa masu samar da lantarki guda 20 mafiya girma a duniya, da nufin haɓaka tattalin arzikinta, duk da cewa wannan aiki ya haddasa gagarumin rikici tsakaninta da makwabtanta Masar da Sudan. Yayin bikin ƙaddamar da wannan cibiya ko kuma madatsar ruwan lantarki da ya gudana a Yuba bisa jagorancin Prime Minister Abiy Ahmad da ke samun halartar shugabannin Djibouti, Somalia da Kenya. Jagoran na Habasha ya bayyana cewa manufar wannan aiki shine faɗaɗa tattalin arzikin ƙasar da samar da wadataccen lantarki, baya ga sauya tarihi ko halin da bakar fata ke ciki, ba tare da nufin cutarwa ga makwabta ba. Kalaman na Abiy na matsayin rarrashi ga Masar da Sudan waɗanda ke ci gaba da nuna adawa da ginin wannan cibiyar lantarki. A cewar Abiy Ahmad, Habasha za ta yi amfani da wannan cibiyar lantarki wajen wadata kanta da kuma sauran ƙasashe da ke yankin da lantarki.
Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ba da umarnin gudanar da nazari kan yiwuwar wato sakin ɗan fafutuka kuma marubuci Ali Al-Fattah, kamar yadda majalisar kula da kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta sanar. A farkon wannan watan ne dai mahaifiyarsa Laila Sufi ta bayyana a shafinta na sada zumunta cewa a ranar 1 ga watan Satumba ya fara yajin cin abinci don nuna adawa da tsare shin da ake yi. Abdul Alfata mai shekaru 43 ya kasance mai jagorantar adawa da mulkin kama karya a ƙasar, kuma ya shafe kusan shekaru 10 a gidan yari inda ake tsare da shi. Gungun mayaƙan tawaye na ƙungiyar ADF ɗauke da muggan makamai sun afkawa wani taron binne gawa inda suka kashe mutane sama da 50 a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Harin da 'yan ta'addan na ADF suka kai da misalin ƙarfe 9 na daren jiya Litinin a ƙauyen Ntoyo da ke garin Lubero a lardin arewacin Kivu shine mafi girma da aka shaida a baya-bayan nan. Kanal Alan Kewewa da ke riƙon ƙwaryar shugabancin garin na Lubero ya ce kimanin mutane 60 mayaƙan na ADF masu alaka da IS suka kashe, kuma akwai yiwuwar adadin ya karu la'akari da cewar har yanzu akwai mutanen da ake ci gaba da lalabe bayan bacewar da suka yi. Yayin nashi karin bayanin, wani jami'in gwamnati Michael Sivikunula ya ce gungun 'yan ta'addan sun yi amfani ne da adduna wajen sanadin salwantar rayukan akasarin mutanen da suka yi kisan gillar. Ko a watan jiya sai da 'yan ta'addan na ADF suka kashe fararen hula fiye da 50 a lokacin da suka kai wasu harare a gabashin Jamhuriyar Kongon, yayin da kuma a cikin watan Yuli suka halaka akalla mutane 38 a wani farmakin na daban da suka kai kan wata mujami'a.
Kar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce ta yi lugudan wuta a kan wasu manyan jagororin ƙungiyar Hamas a birnin Doha a wannan Talata, a yayin da Qatar ta caccaki hare-haren wanda aka kai gine-gine da wato da mambobin ƙungiyar ta yankin Falastinu ke ciki. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Qatar, wadda ta kasance babbar mai shiga tsakani a ƙoƙarin cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza, ta ce Isra'ila ta kai hare-haren ne a gidajen mambobin Hamas da dama da ke zaune a ƙasar. Wani jami'in Hamas ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa wakilan ƙungiyar a tattaunawar Doha ne aka kai wa hare-haren, amma babu masaniya ko akwai waɗanda lamarin ya ritsa da su. Wata sanarwa daga sojin na Isra'ila ta ce jagorancin Hamas ta shafe shekaru da dama tana tafiyar da ayyukan ƙungiyar, kuma ita ce ta kitsa harin 7 ga watan Oktoban shekarar 2023 da aka kai ƙasar, kuma ke ci gaba da tafiyar da yaƙi a kan ƙasar ta Yahudawa. Qatar, ta bakin kakakin ma'aikatar harkokin wajenta Majid Al-Ansari, ta caccaki hare-haren, tana mai cewa an kai su ne akan gidajen shugabannin ɓangaren siyasar Hamas. Waɗannan hare-hare, waɗanda su ne na farko a kan ƙasar Qatar wadda ke samun goyon bayan ƙasashen yamma, na zuwa ne ƙasa da makonni 2 bayan da babban hafsan sojin Isra'ila ya sha alwashin kaiwa jagororin Hamas da ke ƙasashen waje hari.
A yau ne Firaministan Faransa Francois Bayrou ya gabatarwa shugaba Emmanuel Macron takardarsa ta murabus bayan da majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna tare da tuɓe shi daga mukaminsa bayan shafe tsawon watanni 9 yana jagoranta. Jam'iyyu masu ra'ayin gurguzu wato socialist da waɗanda ke da adawa wato da'awar kare muhalli, kowannen su na ganin cewa a wannan karon shi ya cancanci ya riƙe mukamin firaminista don maye gurbin tsigagge Francois. Firaministan Nepal KP Sharma Oli ya sauka daga mukaminsa bayan da masu zanga-zanga kan cin hanci da rashawa suka ƙi mutunta dokar hana fita da kuma yin arangama da jami'an 'yan sanda, kwana guda bayan mutuwar wani matashi ɗan shekaru 19 sanadiyar zanga-zangar dakatar da amfani da kafofin sada zumunta a ƙasar. A wata sanarwa da ofishin firaministan ya fitar, ta bayyana cewa ya sauka ne daga kan mukaminsa domin baiwa kundin tsarin mulkin ƙasar damar samar da mafita kan rikicin da ake ciki a halin yanzu a ita wannan ƙasa. An dai kai hare-hare ta hanyar lalata gine-gine na manyan 'yan siyasa a ƙasar, ciki har da ofishin firaministan da kuma tsohuwar firaministan ƙasar. To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.